Ɗaya daga cikin kalmomin da a yanzu yayi yawa a intanet ne. Wannan dalilin yasa na ɗauki wasu lokaci domin na je na kara bincike a kai. Ba wai ban san menene airdrop ko kuma ya suke aiki ba, so amma ina so in kara fahimtar me yasa ake yin su, nan kuma da ya za a yi mu gane waɗanda suke da kyau da waɗanda kuma bai kamata mu yi ba. Wasu daga cikin abubuwan da na bincika waɗansu abubuwa ne da dama na riga da na san su, so amma yana da kyau mutum ya kara fahimtar abu kamin nan ya yi bidiyo a kai. A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan menene airdrops, sannan kuma yadda za a yi ka samu airdrops da kuma wani kalan airdrops ya kamata mu shiga. Don haka ka yi ƙoƙari ka ga wannan bidiyo daga farkon ta har ƙarshe, don a ƙarshe zan ba da airdrops da ya kamata mutum ya shiga kuma ya samu riba. Farko da ya kamata mu sani shine menene kalman airdrop, sannan kuma me ma'anan shi a duniyar crypto. Airdrop wani nau'i ne na tallata cryptocurrency ko kuma tokens, inda kuma ake rarraba su kyauta ga jama'a. Manufan na asali kuma shine tallata wannan cryptocurrency ko token ɗin, sannan kuma da kawo mutane su zo su shiga cikin project da ake yi. Wannan zai taimaka gurin building community, sannan kuma zai taimaka gurin kara ma shi wannan token ɗin daraja. Akwai bambance-bambancen airdrop har guda uku da na gano, wanda watakila dukkansu wasunsu mun taɓa yi amma ba mu san menene bambancin su ba. Akwai airdrop na jama'a wanda ake rarrabawa wa mutanen da suka yi rijista sannan kuma suka cika wasu sharuɗa. Misali na idan ka yi rijista sai ka bibiye social media company ko kuma project ɗin, sannan kuma da waɗansu abubuwa makamancin haka, irin tax da za a baka, ka je Twitter suka bi ko ka je wani guri makamancin haka. Nan kuma akwai airdrop na masu riƙe da tokens. Wannan airdrop ɗin ana yin sa ne ma iya waɗanda dama suke da tokens ɗin a wallet nasu. Hali yanzu sai Binance ce za ta yi airdrop na BNB ma iya waɗanda suka yi holding na BNB a wallet nasu. Kaga idan kana da BNB, tabbas ka shiga daga cikin jerin waɗanda za su karɓi wannan airdrop ɗin. Tsarin airdrop na uku shine airdrop na bounty. Airdrop na bounty ana ba da tokens kyauta ne a matsayin lada ga waɗanda suka taimaka wurin haɓaka blockchain, wurin haɓaka community blockchain da waɗansu abubuwa da ya shafi wannan tokens ɗin a taƙaice. Waɗansu abubuwa da suka shafi haɓaka wannan cryptocurrency ɗin da aka ba ku su a matsayin airdrop. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka mana liking ka kuma yi sharing na bidiyon nan da 'yan uwa da abokan arziki. Wanda ya kamata ka kula da shi kamin nan ka shiga airdrop. Airdrop da dama wayanda ba na gaske ba, akwai airdrop da za a yi amfani da su domin satan bayanan ku, sannan kuma akwai airdrop da za a yi amfani da su domin karɓan wa'yansu daloli a hannunku wanda za a ce muku shine gas fee da za a biya kamin nan a samu a cire wannan kuɗi ko kuma airdrop ɗin da aka baku. Haka ya kamata mu bincika sosai kamin nan mu ringa shiga airdrops. Wasu daga cikin airdrops ɗin ana ba da kyautan da yake kai kuɗaɗe da yawa, amma ɗaya daga cikin yanda airdrops suke aiki, abin da za a baku ba masu yawa ba ne, sannan kuma yawanci crypto da suke farko-farkon su, ma'ana early stages, su suke yin airdrop. Wanda yawancinsu za ka samu value su bai kai $1 ba, wayansu su 0.00 wani abu ne. Sannan abu na ƙarshe kuma shine tabbatar da cewa kana amfani da wallet mai tsaro gurin claiming na wannan airdrop ɗin. Wallet da zai yi wuya a iya samun daman a kwashe kuɗinka da suke ciki a maimakon a baka airdrops. Don haka gurin shiga airdrops da sauransu. Abu na gaba kuma na ƙarshe shine inda za a yi ka samu airdrops na gaskiya da kuma shafin da zai taimaka maka ka gane airdrops masu kyau. Wannan website shi ake kira da DropsTimex. Wannan website ne zai taimaka maka domin samun airdrop da suke na gaske. Za ka dudduba kowane airdrop, idan ka gan shi akwai yanda yake aiki. Akwai airdrops da iya ana bawa influencers ne wayanda suke da mutane a social media, TikTok ko YouTube ko Facebook da sauransu. Akwai kuma airdrops da ake bawa kowa. Don haka sai ka je ka duba, sannan kuma ka haka ga website na kowane project, idan ka taba shi akwai bayanai a kansa, sannan kuma akwai shafukansa da zai kai ka. Sai ka je ka duba, sannan sai ka kula ka duba wanne ya kamata ka shiga.